Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau za mu yi maganganun da za su yi matuƙar ɗaga muku hankali, musamman ma dangane da mace-macen aure da muka samu akan wannan champion da aka doka tsakanin Argentina da Faransa, inda mafi yawancin mutane, musamman ma tsofaffin masu kallon ball da kuma sababbi, amma mafi yawancin rinjaye mun fi samu akan tsofaffin masu kallon ball, inda muka samu saƙonni da yawa, inda wasu da yawa suka rabu da matayensu, wasu kuma da yawa suka rabu da 'yan matansu, wasu kuma da yawa suka rabu da samarinsu, ba don komai ba sai don an ci su ball ko kuma an yi winning ɗinsu a ball. Inda mafi yawancin rinjayen mutane, ko mu ce mafi rinjayen malamai, sun yi tsokaci kuma sun yi maganganu akan haka, musamman ma inda dokoki da kuma sharuɗɗai da wannan babban ƙasa mai suna Qatar ta shimfiɗa dangane da waɗannan muggan mutane da suka shiga cikin ƙasarta, inda aka haɗa mutane ne, ko mu ce 'yan ƙasashe ne daban-daban suka shiga cikin wannan ƙasa ta Qatar, ba don komai ba sai don su kallaci wannan wasa mai matuƙar girma, wato wasan champion na kuma, ko mu ce bayan shekara 4 da ake doka wannan champion na tsakanin Argentina da Faransa, kamar yadda aka doka a wannan lokaci. Idan muka waiwaye muka dawo kuma ƙasar mu ta Hausa, a nan muka samu tabbas, kamar yadda muka faɗa a baya, muka samu mace-macen aure da yawa. Sai dai kafin nan bari mu zagaya ɓangaren tallallukanmu. Ina mutanen da suke yawan son a buɗe musu YouTube channel, kuma ina waɗanda suke so waƙoƙinsu su yi suna a duniya ko kuma a san bidiyoyinsu ko kuma dukansu a doron duniya, ko mu ce a faɗin duniya baki ɗaya? Ku sani cewa za ku iya ɗaukar nambar mu ku kira mu kai tsaye domin mu buɗe muku sabon YouTube channel, ko kuma za ku iya siyan wanda aka tara subscribers da yawa a cikinsa. Za ku iya ɗaukar nambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Sannan ina wayanda kuma suke so za a yi musu tallalluka, kamar wayanda suke so za a tallata musu hajojinsu, kamar masu maganin gargajiya da kuma 'yan kasuwa wayanda suke harkar transport ko kuma wanda suke zaune a guri ɗaya. Ku sani cewa za ku iya ɗaukar nambar mu ku kira mu kai tsaye domin mu yi muku talla ko kuma mu yi muku abin da ya dace domin a zo a same ku a duk inda kuke, ko kuma a kira ku ku zo inda ya dace ku zo. Sannan kuma bugu da ƙari, ina waɗanda suke so za a yi musu waƙa, wato waƙar aure ko kuma waƙar siyasa ko kuma waƙar wani babba ko wata babba ko kuma waƙar soyayya ko kuma wata waƙa ta wani abu wanda ya danganci faɗin rayuwa. Za ku iya ɗaukar nambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp domin a ƙulla kasuwanci. Bari mu dawo ainihin abin da ya ajiye mu dangane da wannan mace-macen aure da muka samu a ƙasar Hausa, inda muka samu mutane da yawa, ko mu ce matattaki da yawa, inda a wannan lokaci daga ranar Lahadi zuwa ranar Litinin aka samu mace-macen aure har kimanin mutum 600 da wani abu, inda muka samu a cikin ƙasar Hausa. Inda wannan abu ya yi matuƙar ɓatawa malaman addini rai, inda su da kansu suka yi tsokaci dangane da hakan, inda suke cewa tabbas bai dace a ce akan wasu kafirai da suka doka bal, inda ma da aka bi diddigi kuma aka bi silsila, inda aka gano cewa cikin 'yan bal ɗin gabaki ɗaya babu musulmin Allah ko guda ɗaya, amma sai gashi akan bal ɗin kuma akan waɗannan mutane aure ya mutu har kimanin 600 da wani abu a cikin kwana ɗaya zuwa kwana 2, musamman ma inda hasashe ma ya fi danganta wajen ganin cewa daga ranar Lahadi zuwa ranar Litinin wannan aurarki, ko mu ce aurarka suka mutu, inda kimanin mata 600 da wani abu ne suka zama suka dawo zawarawa, kuma inda kimanin samari, ko mu ce ma'aurata 600 suka dawo tuzurai a cikin ƙasar Hausa, ba don komai ba sai don wasan bol ɗin da aka buga ranar Lahadi tsakanin Argentina da kuma Faransa. Idan kuma muka ƙara yin waiwaye zuwa masana'antar shirya fina-finai ta ƙasar Hausa, a nan muka ƙara tsintar wani manya-manyan labarai, ko mu ce babban labari, inda mafi yawancin jaruman Kannywood suka doka wannan caca wacce ake kira Bet Naija, inda wasu da yawa suka ɗora akan cewa Faransa ne za su yi winning, wasu kuma da yawa suka ɗora akan cewa Argentina ce za ta yi winning. Inda mafi yawanci mun samu sunayen manya-manyan jarumai da kuma sunayen manya-manyan mawaƙa, musamman ma ɓangaren mata da kuma ɓangaren maza, inda muka samu wayannan sunaye su da kansu sun tattofa albarkacin bakin su dangane da cewa tabbas sun buga wannan Bet Naija ne ba don komai ba sai dai suna tunanin cewa idan har sun yi sa'a, to fa tabbas kakarsu za ta yanke saka, domin za su samu maƙudan kuɗaɗen da ba su taɓa tunanin za su samu ba. Wasu da yawa sun yi farin ciki akan haka, inda suka yi tsalle kuma suka ɗora goshinsu a ƙasa suka gode wa Allah, inda suka sumbaci ƙasa kuma suka sujjada ga mahaliccinsu, inda suka ƙara ɗaga hannu suka ƙara cewa tabbas ɗaukaka ta riga ta zo, domin yanzu ne za mu yi abin da ya dace a cikin wannan masana'anta ta shirya fina-finai, ɓangaren waƙoƙinmu da kuma fina-finanmu. Inda a wannan gefen ne kuma muka ƙara zagayawa zuwa karkata wajejen ko.